Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 25. Yana jin lokacin da su Auta suka fita, ya zata ma tare da su suka fita. Kamata ya yi yanzu ma ya ce Madu ya kai su makarantar, amma ba ya jin zai iya. Ko ba komai ma ya san taurin kan Madu tun da aka taɓa uwarsa, to in aka biye masa yau babu abin da zai tafi daidai. Don haka sai ya saka jallabiya ya ɗauko makullin mota ya fito. Ita ma a shirye ya same ta a falo, yana fitowa ta ce, "Ni ma na shirya, bari na fito sai ka ajiye ni a gidan Ummanmu. Idan lokaci ya yi sai na bar mata su na je jarrabawa, in na dawo sai na ɗauko su mu dawo." To tashi mu je. Suka fice gaba ɗaya. Bayan ya ajiye su gidan ya dawo ya shige ɗaki ya kwanta. Sai wajen 9:30 sannan ya fito tafiya kasuwa. Ya leƙo falon bayan Salim ya amsa sallamarsa ya gaishe shi ya ce, "Kirawo yayanka mu tafi." Ya tashi ya shiga ɗaki. A kwance ya samu Madun ya gaya masa saƙon Abban. Gyara rumfar shi ya yi ya ce, "Ka ce masa ba ni da lafiya." Ya juya ya bai wa Salim baya. Salim ya ƙyalƙyale da dariya, don ya san ƙarya ne, amma da ya ga Madun bai ce masa komai ba sai ya fito ya zo ya samu Abban ya ce, "Abba ba shi da lafiya fa." "Subhanallah, tun dare dama ba shi da lafiya ko kuwa yanzu ne?" "Tun da aka sha ruwa ne, amma ya sha magani da muka tashi sahur. Bari na je na gani." Abban ya shige ya buɗe ƙofar ɗakin, ya hango Madun a kwance. "Madu, na'am," ya amsa da ƙyar sannan ya juyo. Abban ya kalle shi ya ga idonsa ya yi ja, don haka ya ce, "Sannu, ka lallaɓa ka tashi ku je asibiti. Idan ba za ka iya ba Salim ya karɓo muku makullin mota wajen antinku, ni na fita." "To Abba, a dawo lafiya." Yana fita daga gidan Madu ya taso ya fito falo ya ɗauki remote yana canza channel. Salim ya dube shi ya ce, "Ka samu lafiya kenan." Ya dube shi ya ce, "Ɗan sa ido, na samu, ya ranka?" "Ba ni na kar zomon ba. Bari ka ga ma na tashi na yi sallar walha na yi addu'a Allah ya yafe maka Muhammadu." Ya faɗa yana ƙyalƙyala dariya. Madu ya kai masa duka da ƙafa ya goce ya doki iska. Idan an fito sallar azahar ana ba wa su Ahmad break na minti 30 a wajen aiki. Don haka ya yanke idan ya fito zai yi sauri ya je gidan Anty Shafa wajen Momi, da yake kusa ne sosai da bankin nasu. Yana fitowa ya samu ɗan acaɓa ya haye. Kafin minti 5 ya tsaya a bakin ƙofar gidan ya sallami mai babur ya shige. Babu kowa a gidan sai Anty Shafa ita kaɗai da masu aiki. Kowa ya tafi makaranta, manyan kuma Najib da Habib sun tafi aiki. Ita ma sa'a ya ci yau sai dare take da aiki, can za ta kwana. Shi ma ɗin tahowa ya yi saboda yana tunanin ko ta tafi aiki zai samu Momi a gidan. Bayan sun gaisa a falo ta kalle shi ta ce, "Ma'aikatan banki, ashe kuna fita da rana?" Ya yi murmushi ya ce, "Ai break muka fito. Wajen Momi na zo dama." Ta kalle shi da mamaki ta ce, "Wace Momi kuma? Mominka?" "Eh, ai na zata tana nan." Mamaki ya ƙara cika ta ta ce, "A'a, ban gane ba fa. Tana nan kamar yaya?" Ya kalle ta shi ma mamakin yake ciki da kuma tsoron abin da za ta ce ya ce, "Jiya ne suka samu saɓani da Abba ya ce ta fice masa daga gida. To shi ne muka zata nan ta taho." "Ban gane ba Ahmad." Ya ba ta labarin dukkan abin da ya faru. Ranta ya yi matuƙar ɓaci ta ce, "To yanzu ina Momin? Don ba ta zo nan ba, ni rabona ma da ita tun kafin azumi. Ba ku same ta a waya ba?" Ta faɗa tana ɗauko wayarta da ke kan kujerar tana ƙoƙarin kira ya ce, "Tun jiya muke kiran wayarta a kashe." Ta riga ta kara wayar a kunnenta don haka ya ɗan saurara. Ikon Allah, a kashe wayar take. To ita kuwa Rabi ina za ta tafi da ya fi nan ɗin har da kashe waya? Allah ya sa dai lafiya. Suka ɗan yi jim, Ahmad ya gaji da jira a shirin ya ce, "Ko Anty Baraka za a kirawo?" "A'a, bari na kirawo Yaya Munzali, yanzu haka gidansu ta wuce." Ya ɗauki waya suka gaisa sannan take tambayar sa Rabi. Nan ta yi masa bayanin abin da yake faruwa ta ce, "Na zata ma nan gidanka ta taho. Ba ta zo nan ba amma bari na kirawo Mubarak mu ji. Sai dai har ta tafi Kaduna kuwa ga azumi, amma bari dai na kirawo shi." Suka ajiye waya. Kafin ta yi wa Ahmad magana ta kirawo Baraka. Ita ma ta ce ba ta ganta ba, don haka suka ƙara shiga ruɗani. Ita da Ahmad ɗin duk sun kasa magana.
AC ce a falon amma Ahmad har gumi yake yi. Ta ajiye waya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga ikon Allah, duk wani wanda nake tunanin za ta gidansu ba ta je ba." Ya dube ta idanuwanta sun riga sun yi jawur ya ce, "Bari na kira Abban ko ya san inda ta tafi." "A'a, bari na kirawo shi." Ta danna lambar shi ta kirawo shi. Yana zaune a kasuwa wayar ta yi ƙara, yana kallon sikirin ɗin ya ga Shafa ce. Sai da ya murmushi ya ɗauko wayar. Dama ya san za su neme shi. Ce mata zai yi sai gobe zai zo, kuma lallai sai dai a yi a gaban Munzali, don ba zai saurari mata ba ta goyi bayan ƙanwarta su raina masa hankali. Yanda ya ji muryarta shi ma sai da gabansa ya faɗi, domin ya san ba lafiya ba. A gurguje suka gaisa ta ce, "Wai mai ya faru jiya? Yara sun zo neman Rabi ni kuma ba ta zo min nan ba. Rabona ma da ita tun kafin azumi." Mun ɗan samu saɓani ne na ce ta taho gida, ko ni ɗin ma na zata nan wajenki ta taho. Ba ta zo min ba, kuma na kira su Yaya Munzali har Baraka ma duk ba ta je wajensu ba. Gumi ya karyo masa. To ina Rabi za ta? Ikon Allah. To ina za ta? Ko da akwai wata ƙawarta da kike jin za ta je wajenta? To Rabi ƙawaye nawa ne ma da ita gaba ɗaya balle har ta je wajensu? Zan ma iya cewa fa ba ta da wata ƙawa. Ya ce ikon Allah. To ita kuwa Rabi ina za ta? Akwai wata ƙawarta maƙociyarmu, bari na sa Salim ya duba can don yana gida. Ta ajiye waya ta dubi Ahmad ta ce, "Ka koma ofis kada ka yi laifi, insha Allahu Rabi ai ba za ta ɓata ba, za mu yi waya." Ya tashi jikin shi babu ƙwari ya fice ya koma ofis. Abba ya kirawo Salim bayan ya ɗauka ya ce, "Kana gida ko?" "Eh, muna nan ni da Madu." "Ka je gidan Maman Farida ka tambaye ta ko mamanku ta je wajenta." Ya yi jim sannan ya ce, "Ai Abba, ai Yaya Ahmad ya ce tana gidan Anty Shafa, in ya je ofis zai ƙarasa." "Ya je ai ba ta je can ba, ka je gidan Maman Faridan ka duba." Nan da nan suka ajiye waya. Ahmad yana zama a ofis ya ɗaga waya ya kirawo Baba ya sanar da shi halin da ake ciki. Ya shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Suna gama waya da Ahmad ya kirawo ƙanin Momi Baba Mubarak. Bayan sun gama gaisawa ya ce, "Baba, Momi ba ta zo nan ba?" "Ba ta zo ba Baba, ka gan ni nan a mota Kanon zan tafi na ga halin da ake ciki. Tun ɗazu muke waya da Yaya Munzali. Ya za a yi a ce ba a ga Rabi ba sai ka ce wata 'yar tsana." Suka ɗan yi jim. "Kada ka damu, ka zauna yanzu ni ina hanya. In na je sai gobe zan dawo insha Allahu. Duk ma inda ta shiga kafin goben an same ta." Suka ajiye waya. Sai da Salim ya gaya wa Madu halin da ake ciki sannan duka su biyun suka kama hanya suka shiga gidan Maman Farida. Kamar yadda suka zata kuwa haka aka yi, don Maman Farida ma ta ce rabonta da Rabi tun jiya da suka dawo daga Islamiyya, don ba ta ma nan an yi wannan rigimar. Suna fitowa Amadu ya kirawo Baba. Bayan sun gama mayar da zance Baba ya ce, "Kana ji ko? Kada ku karaya, babu inda Momi za ta shiga insha Allah, za a same ta kafin yau ya je ƙarshe. Kada ka je ka yi wani rashin hankali, ku yi haƙuri, komai zai warware insha Allahu." Suka yi sallama. Suna nan zaune a falo suna tunanin mafita Auta da Khalifa suka dawo daga makaranta. Tun da Auta ya ji ba a ga Momi ba ya fara kuka, don ma yana tsoron Madu shi ya sa bai yi hayaniya da yawa ba. Salim ne kawai yake ba shi haƙuri. Duk wani wanda Abban yake tunanin kira ya kirawo shi, ga shi har la'asar ta yi babu wanda ya ji labarin inda Rabi ta tafi. To ita kuwa Rabi ina za ta? Ita ba ta da ƙawaye balle ma ya ce ta bi wata ƙawar. Wani gefe na zuciyar shi yana gaya masa to ko sace ta aka yi? Amma ba ya so ya yi wannan tunanin saboda yadda yake firgitar da shi. Tun yana daurewa shi kaɗai har ya kasa, don haka ya shiga shagon abokin kasuwancinsa ya gaya masa halin da ake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Usman, ai haƙuri ake da mata, don haka suke, in ka biye wa fitinarsu kowacce ma ba iya zama za ka yi da ita ba. Banda abinka ma kuka shekara 30 tare, kuma ai nan gidan naka shi ne gidanta ita ma. To ita kuwa ina za ta je da azumin nan? Ya share gumi ya ce shi ne abin da duk muke tunani. To kun duba asibitoci?
Ko tasin da ta hau ce ta samu hatsari, ka san kwasar su za a yi a kai su Murtala Emergency. Haka ne, bari na fito sai na je can in ya so daga can sai na wuce gidan. Ya fice ya sallami yaran shi aka rufe shagon shi da Lalo suka kamo hanya. Don a yanda yake jin jikinsa ba zai iya dogon tuƙi ba. Har cikin emergency suka shiga, HOD ya yi musu bayani. Alhaji, accident ɗaya aka kawo mana jiya na mota ƙarfe 7 na safe, kuma daga Gwammaja ne, victims ɗin ma duk maza ne. Bayan ya tabbatar ba sa nan kuma ya wuce Nasarawa, nan ma ya samu rahoton babu wannan zancen, don haka jiki babu ƙwari suka nufi gida. Tura kujerar motar baya ya yi ya ɗan kwanta, Lalo yana ta gudu. Suna isa gidan falon Momi ya shige. Madu ya fara gani a kujerar dining da ƙyar ya amsa sallamar shi. Kafin ya ƙarasa ciki Salim ya ce, Abba an same ta? Ba mu same ta ba Salim. Ya ƙarasa wajen Auta wanda yake zaune a ƙofar ɗakin Momi, ya haɗa kai da gwiwa yana ta kuka. Ya tsuguna ya dafa kanshi ya ce, Yusufa ka yi haƙuri, za a ganta. Wani bambaron-ƙwai ma ya ji, saboda ya manta rabon da ya ji Abba ya kirawo sunan shi na gaskiya. Har gara ma yayun shi in suna son tsokanarsa sukan ce Isuhu. Yana jin sa ya yi shiru kuma ya ƙi ɗago kansa. Har Abba ya gaji da tsugunno ya tashi Auta bai ce masa komai ba. Ya bi fuskokinsu da kallo hawaye ne yake bin fuskar Salim. Shi kuma Madu idonsa ya yi ja sai wani kallo yake wa Abban mai cike da alamomin tambaya da yawa. Ya kasa jurewa, don haka ya fice ba tare da ya ce musu komai ba. Ƙarfe 10:30 Sauda tana cikin gidansu a falo suna hira ita da Umma da Yaya Ummu. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa Baffa ya yi bacci, saboda tun da ta fita yake kuka har ta dawo, sai da ta kwantar da shi a ɗakin Umman sannan suka dawo falo. A lokacin take ba wa Umman su labarin Abba ya kori Rabi. Kafin Umman ta yi magana Yaya Ummu ta ce barkanki, ba fa sakin ta yi ba. Kafin Umma ta sake yin magana Ummansu ta gyara zama ta ce, to kin ga yanzu kafin ya je ya dawo da ita kina da dama a hannunki. Duk yanda za ki yi ki yi ƙoƙari ki ga ya dawo hannunki gaba ɗaya, da kissa da kisisina da kulawa da tarairaya duk ki ƙara. Ki nuna masa duk wani abu da yake jin za ta yi masa ke ma zai iya har ma ki fi ta. Idan ya ji daɗi kin ga ba lallai ya dawo da ita ba, idan kuma ya dawo da ita ma dai ki ga an rage mata matsayi sosai kin ƙwace komai. Ina yaran nata? Duk suna nan. To ki mai da hankali sosai duk ki yi musu saiti. In ba haka ba sai a yi ba a rabu da Bukar ba an haifi Habu. Tsaf gidan nan ya dawo hannunki. Nan ma idan kaka ta dawo sai na ba ta abin sadaka ta kai wa malam a yi miki aiki, wanda ba sai an kawo miki komai ba ko addu'a ce su yi miki ta samun nasara. Ta ce haka ne ya Ummu ta ce, sai kin yi da gaske fa in ba haka ba kwaɓarki ta yi ruwa, kuma da wuri za ki fara kafin ya je ya dawo da ita. Na san kafin ƙarshen satin za ki ga ya fara neman ta. Insha Allah ba zan yi wasa ba, don ni ma abin nasu ya ishe ni, wai su masu uwa a bakin murhu. Yanzu zan saita gidan insha Allahu. Wanda ya bi ya zauna lafiya, wanda bai bi ba kuma ya raina kansa. Yaya Ummu ta ce idan kika dage ma ki ga ya aika mata da takardar saki kin huta. Nan ta zauna har sai ƙarfe 4 sannan ta fito ta ɗauko su Nawwara daga makaranta sannan suka nufo gidan. Sai wajen ƙarfe 5:15 sannan Sauda ta isa gidan. Tana goye da Hanan wacce take bacci shi kuma Baffa ƙarami yana hannunta. Yayin da Nawwara da Ummi 'yan makaranta suke biye da ita. A buɗe ƙofar falon take don haka ta shiga da sallama. Abban yana zaune a kan kujerar da take kallon ƙofar shigowa ya zuba fuskar shi a tafukan hannun shi. A hankali ya ɗago ya amsa sallamar su, kamar mai yin raɗa. Yaran suka ƙarasa da gudu suka faɗa jikinsa suna murna. Ta yi mamakin ganinsa domin bai fiye dawowa kafin ƙarfe 6 ba, kuma yanayin da ta gan shi ma ya nuna mata akwai wata damuwa. Ta sauke Baffa da yake hannunta, ta ƙarasa kusa da shi ta sauko Hanan, wadda ta riga ta tashi daga bacci. Ta ajiye ta ta zauna a kusa da shi ta ce, Abba lafiya dai na gan ka yanzu a gida ko ba ka jin daɗi ne? Ya ɗaga kanshi a hankali ya kalle ta ya girgiza kai ya ce, ba a ga Rabi ba. Mamaki ya cika ta ta ce, kamar yaya ba a ganta ba? To duk inda ake sa ran za ta je an duba ba ta je ba. Subhanallah, mai yake faruwa ne? Shi ne abin da nake gaya miki ba a ga Rabi ba. Amma dai yayanta ya ce mu bari zuwa da safe za su ƙara bincikawa a dangi ko za a samu inda take. Mamakinta ya ƙaru. Mai yake faruwa ne? Ya kamata a ce ai gidansu ta tafi ko kuma gidan yayan nata.
Kuma mace da girmanta balle a ce ɓata ta yi. Ta dube shi ta ce, Allah ya sa a same ta cikin ƙoshin lafiya, insha Allahu ma tana wajen 'yan uwanta. Ya buɗe baki da ƙyar ya ce, haka muke fata. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Ta miƙe ta nufi ɗakin domin ta canzo kaya ta zo ta shiga kicin. Har ta kusa bakin ƙofar ya juya ya kira sunanta. Ta tsaya ta amsa sannan ya ce, ki dafa abincin buɗe baki da sahur da yaran nan, Madu ma ba lafiya ce da shi ba. Idan kin gama abincin sai na kirawo su su zo su duka. A ciki ta daure ta ba shi amsa, "Um, to." Ta tura ƙofa ta shige ɗakin. Ba ta yi zaton zai ce ta dafa abinci da su ba, musamman da ta ga jiya bai yi zancen ba, sai ma tambayar su da ya yi sun ci abinci. Ita ba mace ce mai son girki ba, tana yi ne kawai don ya zamar mata dole. Ya za a yi kuma ya ce ta yi girki da yaran? Kenan sai ta yi abincin mutum takwas ko tara idan ta haɗa da kanta da Bala mai gadi. Anya kuwa za ta iya? Sai kuma ta tuna abin da Ummanta ta gaya mata. Gidan da mai gidan duka sun dawo hannunki, sai ki mai da hankali. Akwai aiki, Allah ya ba ni iko, ta faɗa a fili yayin da ta ƙarasa gaban madubi. Nan da nan ta canza kaya ta wanke fuska da yake sai da ta yi sallah a gidan Umma sannan ta fito, don haka sai kawai ta canza kaya ta fito. Inda ta bar shi nan ta same shi. Sai da ta ƙaraso wajen ya miƙe tsaye ya ce, ga su nan bari na je na ɗan kwanta. Ya tsallake su ya wuce ɗakin ya turo ƙofa. Ta bi ƙofar ɗakin da kallo tana daga nan a zaune. Wannan wani irin abin haushi ne. Ta ma yi zaton zai ɗan zauna ta bar masa yaran ko aikin nata ya fi sauri, ya ma wani tashi ya shige wai kwanciya ma zai yi. Ta gode Allah ma ba ta riga ta gyara Baffa da Hanan tun a gidan Umma kafin su kamo hanya, don haka babu mai jin yunwa. Ko kayan makaranta ba ta tsaya ta cire wa su Nawwara ba ta bar su da shi a jikinsu ta faɗa kicin. Sai da ta ɗauki mintuna a tsaye a tsakiyar kicin ɗin tana tunanin mai za ta dafa kafin ta yanke shawara. Ruwan zafi ta ɗora na shayi sannan ta fice ta tafi sito ɗin baya, inda duk wasu kayan abincin gidan suke. Tana hanyar shiga suka ci karo da Salim a hanya ya ɗauko doya guda ɗaya da ƙwai guda 10 a roba. Ɗauke kai ya zai wuce ta dube shi ta ce, abinci za ku dafa ne? Ya dube ta a banzace ya ce, a'a wasan ƙasa za mu yi. Ko sauraron ta bai yi ba ya wuce ya bar ta tana bin bayan shi da kallo. Duk cikinsu ma shi ne wanda take ganin ba shi da rashin kunya ko wani jin kai kamar na sauran yaran. Don haka wannan maganar da ya gaya mata ta yi matuƙar ba ta mamaki. A fili ta ce, zan yi maganin ku ne ɗaya bayan ɗaya. Makullin sito ɗin ma sai na sa an ƙwace shi na ga tsiya. Ta wuce ta buɗe sito ɗin da nata makullin ta shiga. Akwai firij babba a cikin sito ɗin inda ake ajiye kifi da duk wani nama na gidan. Nan ta ɗebo kaji ita ma ta ɗauko doya ta fito. Tana shiga kicin ta ajiye kayan ta wuce ɗakin Abban. A kwance yake amma ba bacci yake yi ba, domin ba zai iya bacci ba yau idan ba ji ya yi an ce an ga Rabi ba. Bayan ya amsa sallama ya juyo ya dube ta yana jiran ta faɗi abin da ta zo da shi. Tana daga tsaye ta ce, na ga fa Salim ya ɗebo doya da ƙwai daga sito, ina ga fa girki za su yi kada su zo su wahalar da ni. Cikin yanayi na ƙosawa ya yi tsaki ya ɗauki wayarsa ya danna kira, ba tare da ya ce mata komai ba. Ana ɗaga wayar ya ce, Salim kada ku yi girki, antinku za ta dinga dafawa da ku. Ya ajiye wayar ya dube ta ya ce, ki je ki dafa a nan za su dinga karɓa. Ya juya mata baya kafin ta yi magana ta bi bayan shi da kallo na ɗan lokaci, sannan ta juya ta fice. Ta so a ce ya bar su su dinga dafawa, don gaskiya ba za ta juri girki ba, musamman na mutane da yawa haka. Haka ta koma kicin ta ɗora tukwane don ta soya doya, kuma ta dafa farfesun kaji. In ya so daga baya ta dafa ko taliya ce don sahur. Haka ta ci gaba da aikin nan tana yi tana tunanin wanda za ta yi ta rama wulaƙancin da Salim ya yi mata. Salim yana ajiye waya ya dubi Madu da yake zaune a kan dining table ya ce, Abba ne ya ce kada mu yi abinci wai za ta girka da mu. Khalifa da yake cikin kicin ɗin ya leƙo don ya ji me ake cewa yayin da Madu ya ce, manta da su kawai wa zai ci abincin wannan yarinyar. Ku tafi ku ci gaba da aikinku kawai. Don haka suka ci gaba da aikin. Suka dafa shayi sannan suka soya doya da ƙwai suka bar abincin sahur sai an tashi sai su dafa indomi. Bayan an kira sallar magariba Abba ya karya azuminsa ya fito da niyyar tafiya masallaci. A nan kan baranda Sauda ya tsaya ya ƙwala wa Khalifa kira. Yana zuwa Abban ya ce, shiga ka karɓo maku abinci in ka kai ka ajiye ku taho masallaci. Ya ce to.
Ya shige, Abban kuma ya tafi masallaci. Yana shiga tana tsaye a dining table ta nuna masa kwanukan da zai ɗauka guda biyu, na farfesu da kuma na soyayyiyar doya ya fice. Ita kuma ta ɗan tsaya tana hangen shigarsa wajen ta tagarta. Har ta juya za ta bar wajen sai ta hango Madu ya fito ya tare shi da kwanukan. Daga nan kan baranda ya ƙwala wa Malam Bala kira. Da sauri ya ajiye butarsa da ya gama alwala ya ƙaraso ya rage tsawo. "Don Alhajin Allah barka da shan ruwa na wajena." Ya ce, "Barka Malam Bala." Ya umarci Khalifa ya miƙa wa Bala kwanukan ya buɗe murya yana magana da ƙarfi ya ce, To masu saurare, bari mu dakata a nan.